أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، سيدنا وشفيئنا ونبينا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، masu kallonmu da kuma sauraronmu a wannan tashar tamu mai suna Darul Ilmi, yau ma ga mu Allah subhanahu wata'ala ya kawo mu domin mu ci gaba da darasinmu a cikin wannan littafi mai suna Al-Muqaddimatul Izziya lil Jama'atil Azhariyya, Talib Abil Hassan Ali Al-Maliki Ash-Shazali, wanda idan ba a manta ba jama'a yi mana afuwa, har yanzu muna cikin wato babi ne na sallah, wanda insha Allahu a yau za mu fara daga farkon fasali da ke yin bayani akan abin da ya shafi hukunce-hukunce na sallan Juma'a da kuma sharuɗa. Malam ya ce faslun, rarrabewa. Insha Allahu. Ya ce aljuma'atu, ita dai sallar Juma'a, fardu ainin, farilla ce ta ainihi. Malam, idan aka ce maka farilla ta ainihi, shine duk wani aikin da wani ba zai iya ɗauke ma wani ba, shi ake cewa fardu ainin. Kaman azumi, kamar sallah, kamar tsarki. To duka waɗannan a babin misali ayyuka ne da wani ba zai iya ɗauke ma wani ba. Babu yadda za a yi ka biya wani ya yi maka sallah ko ka biya wani ya yi maka azumi da makamantansu. Shi ake cewa fardu ainin. Idan kuma aka ce fardu kifaya, shine aiki da wani zai iya ɗaukewa wani. Misali kamar kiran sallah. In wani ko ku miliyon ne, ɗaya daga cikinku in ya tashi ya kira muku sallah, shikenan ya ɗauke muku. Kamar iƙama, an zo an taru za a yi sallah, ɗaya daga cikinku ya tada sallah, shikenan ya ɗauke muku. To shine bambanci tsakanin abin da ya shafi fardu ainin da kuma fardu kifaya. Malam ya ci gaba da bayani ya ce wa sa'ayu ilaiha, zuwa masallacin Juma'a, wajibun, wajibi ne. Ko dai zuwa sallar Juma'a wajibun, dole ne. Alal ba'idi, ga wanda yake manisanci, wanda yake nesa da wannan masallaci na Juma'a, qabla nida, ya je shi masallacin Juma'an nan kafin a kira sallah, bi miqdari ma yudriku, gwargwadon abin da zai riska kafin zuwan imam. Wa alal qaribi, ga wanda yake kusa da masallaci kuma, bi zawali shamsi, shi kuma ya tafi masallaci da zaran rana ta goce. Wakila, wasu malamai kuma suka ce game da shi wanda yake kusa da masallaci, bil azani, idan ya ji kiran sallah kawai ta farko, shikenan ya shirya ya tafi masallaci. Wali wujubiha, game da wajibcin sallar Juma'a, sab'atu shurutin, akwai sharuɗa guda bakwai. Al'awwalu, na farko, at-taklifu, mutum ya zamanto balagagge. In dai mutum ba balagagge ba, sallar Juma'a bata wajaba ba ga hakkinsa. In ya je yayi ma fala basa, amma dai sallar Juma'a bata wajaba gare shi ba. Shine malam ya ce fala tajibu ala sabiyyi, sallan Juma'a bata wajaba akan yaro, wala majnunin, ko kuma mahaukaci, wa nahwihima, da makamantansu. Asani, na biyu, alhurriyatu, yanci. Fala tajibu ala abdin, sallar Juma'a bata wajaba akan bawa, wala man fi isha'ibatu hurriya. Haka nan kuma sallar Juma'a ba ta wajaba ga wanda yake da rabin ‘yanci. Misali kamar wanda mai gidansa ya bashi dama, ya ce masa, wane, Ka tafi ka je ka nemi kuɗi naira dubu kaza ko miliyan kaza, in ka kawo min, ka zamanto ɗa mai cikakken ‘yanci. Ko kuma wanda aka ‘yanta rabinsa, misali ni da wane mun haɗu mun sayi bawa, sai ni kuma sai na ‘yanta nawa kason, sai na ce kai ni fa na ‘yanta nawa kason. To kun ga rana ɗaya zai je yi wa mai gidansa aiki, rana ɗaya yana zaman kansa. Ko wata ɗaya zai je yi wa mai gidansa aiki, wata ɗaya yana zaman kansa. To kun ga irin wannan bawa bata wajaba ba gare shi da ya halarci sallar Juma'a. Walakin sai dai yustahabbu lahu, an so a gare shi, walisabiyyi, da kuma shi yaro ƙaramin, huduruha, su halarci sallar Juma'a. Mustahabbi ne shi bawa da yaro ƙarami su halarci sallar Juma'a a bisa babin shi yaron ya saba. Amma dai ba batun maganan wajibci dai a ciki, ba wajibi ba ne, sallar Juma'a ba ta wajaba gare su ba, amma mustahabbi ne da su halarci sallar Juma'a. As-salisu, sharaɗi na uku daga cikin sharuɗan sallar Juma'a, az-zukuriyatu, mazakuta. Wanda zai halarci sallar Juma'a ya zamanto mutum ne namiji malam kamalalle. Fala tajibu ala imra'atin, sallar Juma'a ba ta wajaba akan mace. Mace, malamai sun yi bayani, suka ce idan mace ce wacce take matashiya, ita kam a hakkinta haramun ne ma ta halarci sallar Juma'a. In ta je, a madadin ta samu lada, to zunubi za ta ɗebo. Saboda me? Saboda al'umma za su fitinu da ita. Saboda haka ita mace matashiya haramun ne ta je ta sallar Juma'a. Amma ga matar da take babu yadda ma za a yi sha'awarta, to ita wannan mata babu laifi ta halarci sallar Juma'a. Shine malam ya ce fala tajibu ala imra'atin, sallar Juma'a ba ta wajaba akan ya mace. Arrabi'atu ko arrabi'u, sharaɗi na huɗu, uzubillah, sharaɗi na huɗu daga cikin sharuɗan Juma'a, al'ikamatu, zaunuwa. Wanda zai je shi sallar Juma'a ya zamanto mutum ne wanda yake mazauni, ba matafiyi ba. Shi wanda yake matafiyi a hakkinsa sallar Juma'a bata wajaba ba gare shi. Amma idan ko ya halarci sallar Juma'a, in ya je yayi ta, to shikenan yanzu sallan azahar kuma ta sauka gare shi. Shine malam ya ce fala tajibu ala musafirin, sallan Juma'a ba ta wajaba akan duk wani matafiyi, illa an yanwiya iqamata arba'ati ayyamin, sai dai in yayi niyyan zaman kwanaki 4 a cikin wannan garin, to shikenan yanzu kam sai hukuncinsa sai ya zamanto daidai da mazauna wannan garin, shi ma ya halarci sallar Juma'a. Alkhamisu, ta biyar, al-istitanu bi mawdi'in, zaunuwa, neman zaunuwa a wani wuri, ya zamanto yustawtanu fihi, wannan guri guri ne da aka yi niyyar zama a gurin na zama na har abada. Amma idan ya zamanto misali da damuna za su zo su zauna a wannan gurin, idan damuna ta wuce za su ƙaura su koma gangare. To gaskiya a irin wannan garin ko a irin wannan ƙauyen sallan Juma'a bata wajaba ba, sai da in ya zamanto guri ne da an zo da niyyan a zauna zama na tatuk, zama na har abada, to a nan ne sallar Juma'a za ta wajaba, ko in ce yin masallaci zai wajaba a wannan guri. Jama'a, saboda kurewa na lokaci za mu takaita a haka. Abinda muka faɗa ya daidai, Allah ya sa dukkanmu mu yi tarayya a cikin lada. Abinda muka yi kuskure ko kuma tuntuɓe na harce, muna roƙon dai Allahu subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. Kamar da yadda muke roƙo kullum, jama'a a danna mana liking, ai mana sharing,